أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الحديث حديث محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانا ثلاثة نشا تقوز قوة ربيع أول، hijira ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina shekara 1445. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Gashi dai cikin kaddarawar Allah, Allah ya ni'imtar da mu da samun dama, mun samu za mu ci gaba da karatun na tafsirin Alqur'ani mai girma a wannan markazin mai albarka wanda aka saba gabatarwa a kowace rana ta Talata. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya mana jagora, ya ba mu iko faɗin abin da yake shine daidai. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala alwahab ya mana baiwa, ya nesantar da mu faɗin abin da ba daidai ba, ya nesantar da mu kuskure idan mun yi kuma. Allah muna roƙon ka ya gafarta mana. Muna da cikin wannan sura dai mai albarka, Suratul Baqara, wanda darasin mu na baya ina jin idan ban manta ba mun tsaya ne a aya ta 142 ko yau insha 242 za mu tashi ta 243 insha Allah. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Bismillah.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله له فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
A ba kunna ba sai yanzu.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Ba da wannan ake fata ba.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Ubangiji ta'ala ya ce, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadra al-maut.
Allah yana baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam labari da al'ummarsa akan wani abin da ya gabata daga cikin al'ummar baya. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, yake cewa waɗannan mutanen da Allah ya ba da labari waɗansu mutane da masu ɗumbin yawa, ya ce sun kai 4,000, wasu malamai suka ce 8,000 ne, wasu suka ce 9,000, wasu ma suka ce sun kai 30,000. Dan Allah madaukakin sarki ya ce alam tara ilal ladina kharaju min diyarihim, baka ga waɗannan da suka fita daga cikin garurukansu ba, daga gidaddajin su, wa hum ulufun, su dubunnai ne. Za ka ce dubunnai, ai ba faɗa da dubun ba ko? Me yasa suka fita daga cikin garurukan nasu? Su sun yi ta aikata ayyukan laifi, sai Allah ya jarrabe su da bala'i. Ya daga cikin abin da ke kawa al'umma ta shiga cikin annoba da bala'o'i shine yawan saɓon Allah. Saboda haka lokacin da sai ga bala'in ya tunkaro su, sai suka fita daga cikin garin nasu hadal mautu, saboda jin tsoron mutuwa, suka ce bari su je can wani gari inda ba a mutuwa a can. Allah madaukakin sarki sai ya jarrabe su. Sai suka je suka taru a wani guri, sai Allah ya turo musu mala'ika. Ai ba suna tsoron cuta ne ko? Ai tana ya cuta wani ya tashi ya warke, wani kuma ya mutu. Yin da aka annoba za a samu wannan biyu, in ma ta kashe wasu da barausa, amma ba za ta kashe gaba ɗaya ba. To Allah dai ya gwada musu gwani ne su, ba dai sun taɓa Allah ba, ai ba su kai labari ba. Sai da suka je inda suka je, ɗaya daga cikin magabata kita sai Allah ya aiko musu mala'iku ƙwara biyu kawai, mala'iku biyu. Fa arsalallahu ilaihim malakain, Allah ya aiko musu waɗansu mala'iku guda biyu. Ahaduhuma min asfalil wadi wal akhar min a'lahu. Aka tura musu wani ta ƙarƙashin ƙasa, wani kuma ta sama. Mala'ikun nan guda biyu kawai suka daka musu tsawa, gaba ɗaya suka mutu. Shine fa qala lahum Allahu mutu, sai Allah ta'ala ya ce kawai ku mutu, gaba ɗaya ba wanda ya rage. Yasa tsoron mutuwa baya hana mutuwa. Kakka ji tsoron zuwa yaƙi don kar ka mutu, a gida ma a kan gado ma mutuwa ake. Mutuwa ba ta da magani, maganin ta kawai ayyuka na gari. Wani mutum ne saboda jin tsoron mutuwa baya hawa mota, baya bin kwalta. Wata yana aiki a gonarsa kawai, wani direba na cin gudu, taya ta fita kawai ta buge shi ya mutu. Kaga mota ko da yake tsoro in ta bi to shi ko kwalta baya hawa, taya kawai ta fita. Ka san taya in ta fita ai gudu take ko, sai da wuce motar ma. Ha kawai yana aiki shi a gona ta je ta buge shi. Shi yasa har kullum kada ji tsoron mutuwa. Yasa Allah ya ce wannan mala'ikan mutuwan da kuke gudu, fa innahu mulaqikum.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu ya Muhammad, inna mautul ladhi, wannan mutuwar dai da kuke gudunta, wallahi sai ta haɗu da ku. Mala'ikan mutuwa, ha, wallahi duk inda kai sai ya haɗu da kai, ba inda zaka laɓe mai. Wanda yake hawa jirgin sama ya amsa rayuwar waɗansu, ai ba za a guje mishi a nan ba, balle kana doron ƙasa. Sai ta riske ka hala ce walau kunta fi burujin mushayyada. To ta da za ka guje mutuwa? Wani ba zai je ya sayo abinci ne, abinci wanda yake burge shi, sai ya ci abincin sai ya bakwale mai ciki, shine sanadin mutuwar shi. Wani ya samu damuwa, rashin lafiya ne ya kama shi, sai ya zo ya sha magani, magani sai zama mai ya zama sanadiya. Kwanan da ya kwana biyu an gaya wata bayar Allah ta rasu, magani ne ta sha. A san da ya sha magani ya samu lafiya, kuma ta shiga lahira. Kuma Allah ya ga dama kana iya shan maganin da zai kashe ka warki. Wani mutum ana jinya, an gaji, kuɗi ya ƙare, Dangi sun taimaka, sai ga baki da likita, kowa ya sa cikin dangi a bai allura kawai dan ya mutu. Bai sani ba, aka bai aka barka da allura, sai tashi gana ya ce alhamdulillah, ko kun saka da allura ko ƙyale ni ya warke, ya warke. Eh, kuma ga takarda an yi an sa hannu, a gada mai na gada mishi da, amma zai samu labari duk yadda ya rufe sai ya ga mai wallahi. Eh mana, shi sa kika ji tsoron mutuwa, kai dai shirya a wani yanayi mutuwa za ta same ka kawai. Ka ga wannan sun bar garin su sun taso za su gujewa bala'i da annoba na rashin lafiya, ga su sun kama hanya sun zo sun taru a wani wadi. Allah ya turo mala'iku guda biyu suka daka musu tsawa, gaba ɗaya suka mutu. Faqala lahum Allahu mutu, Allah ya ce kawai ku mutu. Innama amruhu idza arada shay'an.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Al'amarin Allah idan ya nufin wani abu ya faru zai ce abin fa zama ne kawai. Innama amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu, kawai zai ce kun zama, fa yakun, abin sai da ya zama kamar yadda Allah ya so. Ko da ku ba wa mutuwa dabara yan uwa, ba a guje mata wallahi. Yasa kake ganin rayuwar yanzu da muke yi, wallahi rayuwa ce da ya kamata mutum ya shirya. Da mutum ya kai ɗan shekaru 40 zuwa 50, sai ka ga baka ma rayuwa sai da ƙwaya. Ya matan isuwar deux fois par jour, deux fois, da kuma sai safe ka riƙa haɗe ƙwaya kullum, sai kada mutu. Ka sha biyu da safe, ka sha biyu da wuri, ka sha da rana. Amma ina, wallahi in ta zo, li kulli ummatin ajal.
لكل أمة أجل. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Kowace al'umma, kowane mutum yana da lokaci. Fa idza jaa ajaluhum, idan fa lokacin ya zo, Allah ya ce la yastakiruna sa'atan, ba a jinkirtawa ne dai kiftawar ido ba za a jinkirta ba, a ce ai mutumin kirki ne, ba za a bar shi ya kara. A da ana bar mutanen kirki su daɗe, da sabon manzon Allah suna nan. Wala duk duniya ba mutumin kirki bayan annabawa saboda su. Alherin Allah ya kai musu. Allah hada kansu yake jinjina musu. Ya zara sai ce radiyallahu anhu. Kai ka taba ji duk duniya wanda Allah ya ce da Allah ta tabbata a gare shi a cikin littafi in ba su ba? Saboda mai sun yarda da Allah ne su. Allah ka sa mu yarda da kai, kuma Allah ka yarda da mu. Da kana hadhihi dunya tadumu li wahida, da ce duniya tana dawama ɗaya ɗaya mutum saboda zaman shi na kirki, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan raye da ɗan kowa da sai ya gaishe. Aba ai ko da kawai sai na je Madina a dan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ina za ka iya zuwa yanzu ka ga makwancin shi, ka yi mai sallama kuma ya Hausa maka, ka yi mai salat kuma ya ji ko ka da kayi zaka ta assalamu alayka ya nabiyullah, assalamu alayka ya Abubakar Siddiq, assalamu alayka ya Umar al-Faruq. Garin guraren da aka yi shaida wanda na makwancin su yake. Allah ya ƙara musu yarda, Allah ya ƙara musu aminci. To ga su wannan dai sun fito daga gidajen su gaba ɗaya, kwansu da kwalkwata, amma fa qala lahum Allah hadal mai tsoron mutuwa ya hudo su, amma fa qala lahum Allah mutu, shi Allah ya ce su mutu kuma suka mutu. Shi yasa don jin tsoron kar ka mutu kana da kuɗi suka yi Tunisia kwanaki ba ko shi control hote bai jin daɗi, ya ce bari a je a yi control. An gane control ba ƙarin mala'ika ya yi control kishi. Wallahi mana duk da ba ne ko sashi yana ba za faɗa ba. Kawai sai bai jin daɗin jikin bare tuna yana da kuɗi bare zai Tunisia a binciki lafiyar shi a ɗaya a ba har gama binciken ba, a ɗaya a na'urar nan a ɗaya kawai sai sa kai kun ba su isa su maido shi wallahi. Wallahi ba sa iya maido shi, ba wanda isa ya maido shi. Shi yasa Allah ya kalubalanci duniya ce me yasa lokacin da rai ya zo hanka kowa ya sa ido, me yasa ba ku maido shi ba? Inda kullu ula in kuntum sadiqina mana, inda ku daktorori ne ku maido shi mana, waye sai maido? Haka wannan mutuwar ƴan uwa ba abin tsoro ba ce, ka ji tsoron mai za ka tarda gaban Rabbul Izza. Wannan kawai shine me za ka tarda zatin Allah, yaya za ka tarda Ubangijinka, shine kawai abin jin tsoro. Amma mutuwa wallahi kun tsoron da ba kayi aikin banza, duk inda ka nufa tana can. Idan Allah Ya so inda za ka mutu ba nan ba ne, sai Allah ya sa maka san buƙatar sai ka je gurin. Duk yadda za ka yi ka shiga ka wuta, wallahi sai ka je. In ka tafi kawai shikenan, sai dai aka labarin ka. Jiya na ake ba labarin wani ɗan uwa, ɗan uwan shi ya rasu, ya tafi ta'aziya, kuma shi ma na zuwa can kawai sai ya sa kai. Ko ya ta'aziyar ma ko bai yi ba sani ba. A gani wani mutum gada mara lafiya za a kama hanya. In ka je kamar yadda kwanaki ba Allah sirikin shi a nan garin bai da lafiya, ya je ya kai shi asibiti, ya je ya gaji da yawo ya rasa, bai gano gurin da suka yi ba ta shiga. Suka yi suka ɗauki mota su koma, sun shiga mota sai su bai jin daɗi, amai yake ji. Sai so bai ce mu da muka je likita ba huta, mu koma idan su mana. Aka yi kwara da mota, ana zuwa idan su ko ashe babu shi ya sa kai. Nan garin wallahi ni na san shi, ganin mara lafiya ya je bai jin daɗi, ce amai yake je ko ofis sai tashi aka ce mu muna likita ko ba ko ba ku juya mota. Muna ana komawa da aka zo bakin irzan suke a san ko ina dan shi ke jan mota da abokan ne suka ce a dawo, ba sauka kai da aka leka ba shi ya sa kai a san ko shi aka ce bara ana na aka auna shi daga nan kawai sai ina gada mara lafiya zo. Wannan abin duk ana yin shi a cikin Muhammadu. A garin da an yi wata mata da abokan zamanta wanda ake ta kishiya suna cin abinci, ta daga rawa bata kai bakinta ba ta sa kai, ana cin abinci ana hira, nan garin aka yi wannan. To da Allah wa'annan wai za akwai buƙatar aka aya ba a ce mutum zai mutu? Ba a buƙatar kawo aya. Abin da ke faruwa na yau gobe kuma ita ba ta da magani fa, na ga wallahi mutuwa ba ta da magani, duk inda kake sai ta same ka. Wanda bata bar dan ciki ba, ba ruwan da jaririn da ke shan nono a gaban mamar ta sai ta zo ta ɗauke shi. Mala'ika ne shi ba daga tsahawa da an lokaci ya yi shi kenan, an ba shi labari shi kenan. Shugaban kasa zai ɗauka gardakwar suna da ba da za su yi daman gardakwar ne babu garda am daman gadin ne suke yi kwarko akwai garda am, akwai presidentin da ke da garda am, jiki ne suke gadi, to sai su ɗauke su hana ɗauki nan, wallahi ba su isa ba, eh ba su isa ba. Shi yasa kawai mu shirya mutuwa. To wayannan bayin Allah gaba ɗaya suka mutu, gaba ɗayansu. Faqala lahum Allahu mutu sunu ayahu, sai Allah ya raya su ta wata hanya Allah ya raya su. Ɗaya daga cikin magabata ya ce Ubangiji ta'ala wata rana sai aika wani bayi daga cikin bayinsa wanda annabi ne daga cikin annabawa, sai ga kawai ga kaman gari guda ne jama'a ta gashi gaba ɗaya sai kashi shuwa kawai. Ya tsaya a yi mamaki. Ka sai wannan ya faru ko? Annabi da ake cewa annabi Uzair shi ba ya tara irin wannan, ya tara gari guda kawai gaba ɗaya a mace sai kashi shuwa ce ka kaifa yi Allah menene mala cikin suratul baqara annabi Allah ni
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها.
Yace bai kala na
قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها.
Kaga gari ne ya je tuna gaba ɗaya khawiyatun ala urusha, gaba ɗaya a mace, gari guda. Ka Allah mai iko ne. Ya zama yana dan huta shi a gindin inuwa sai ce ko kaka Allah ta'ala zai raya waɗannan bayan sun mutu, ya sai ya ka matsala. Shi ma ba ta wallahi ne.
فأماته الله 100 عام ثم بعثه.
Kawai sai Allah ya kashe shi. Daga cewa ko kaka Allah zai raya waɗannan bayan sun mutu, kawai shi ba ka ce kama mutu, eh kama mutu. Kawai sai ya mutu. Shekara 100 a mace. Ya zo da ɗan jake shi da ɗan shayin shi a cikin tarmus da yan gurasa shi ta abinci da ɗan ruwansa, kawai ka ce ya mutu, kuma ya mutu. Jakin ma ya mutu, amma aka tsare abincin da abin shan bai jirkita ba. Ka Allah gwani, wani irin conserve ne aka yi wannan, wani firigo a kawo shi ma ya bi su bayan shekara 100 suna ba asa
قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم.
Sai Allah ya ga dama ya tara shi, kuma aka tambaye shi, ba Allah ya shiga mutu ya shiga zo nan mata ko shi da za su yi mutu ba ko wai a nan gurin wani tsawon lokaci ne ka kasance a nan? Yace to ko wuni guda ne ko wani ɗan sashe na wuni, saboda ni na ɗan tafiyar da zai zama ɗayan ɗan huta na ɗan ringe shi a nan. Aka ce a ba haka ba ne. Ya ce me ya faru?
قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه.
Aka ce ai a nan gurin ka zauna shekara ka 100. Eh, shekara biyu ya fitar shekara 100. Sai ya tuna ka eh to ashe ai bulaguro ne za shi da ba yana da guzuri na abinci, yana da abin sha. Sai ta to fanzu ila ta'amika wa sharabika, ina abincin ka kalli ka gani. Sai ga abincin shi nan, gurasa shi, biredin shi da ya ko kadan ya zaka yi daga gidan jeri. Wa sharabika, ga shayin shi nan da masharubikin shi nan ga ruwan shi nan bai lalace ba. Allah ta'ala ya konsarban abu ta wani abu sai Allah ba wanda shekara 100 ba. Ka gaya mai irin firigon da kake da shi za ka ajiye abinci da kayan legin da kayan da aka dafa da kayan da ba a dafa ba, ka ajiye shi shekara 100 bai yi komai ba. Kai sai ga abincin shi na lafiya lau ka ba da ya ce gaskiya ma zai kare. Yanzu kuma sai ta ina abin hawansa.
وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس.
Kusa da shi sai ga wasu kashishuwa haka. Ya ce to kalli wannan kashin, wanzur ila himari, kalli wannan kashishuwan, a nan ne za a ganin yadda jakin ga zai kasance. Kalli wannan kashishuwa gani kaifa min shuzuha.
وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما.
Aka ce yanzu ka tsaya ka yi tsarkake akan jakinka, yaya za mu tayar da shi? Eh, ba ka yi abinci mai to kalli jakin naka ga ya za mu tayar da shi, mu sa mishi nama, wannan kashin za mu lullaɓe shi nama. Sai Allah ta'ala ya ce kalli waɗannan kashishikan, yanzu za mu tayar da su. Sai ga kawai wannan kashi ya gamu da wannan, wannan kashi ya gamu da wannan, wannan kashi ya gamu da wannan, aka sa jijiya, aka yi tumbi, aka yi hanji, aka yi hanta, aka yi zuciya, aka yi duk gaban shi wa aka lulluɓe da fata. Sai ga jakin shi kawai ya tashi ya sa ruri irin na gatan jakin nan. Kai subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah.
فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Ai yayin da kudurar Allah ta bayyana a gare shi yadda aka tayar da jakin nan nashi, ya ce ka lalle yau mun tabbata mun yi sani cikakken sani Allah shi ne mai iko akan komai. Yau na tabbata tana su sake mana in ba tsoro ba da ba ya ce da kai ba yanzu. To shi yasa lamarin Allah kamar mai shishigi, wallahi lamarin Allah ba ya shishigi. Kaga shi da yake dan gatan Allah ne ko yanzu aka ɗauka shi kaso kuma aka hudda shi. To wallahi kai dalilin kai muka shiga in ba sa'a ba wata za ta zama matsala. Kar ka tsaya kana kokonto cikin sha'anin Allah. Allah sa mishi ido kawai ka sallama akan abin da yi. Walamma tabayyana qala alamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Shi yasa Annabi Ibrahim ma wata rana sai dan yi tambaya.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي.
Annabi Ibrahim shi ma taran kai da ta kamo sai ce ka Allah ka nuna mini man kaka kake raya matacce. Aka ce ah yayi baka yarda ba har yanzu? Yace a Allah ya yarda. Shi ma kana ji a mai irin wancan. Eh mana awalan turu ya Ibrahim kana baratu wallahi la ga Allah walakin ni dan zuciyata ta nutsu ne in gani gashi a gaba da aka ce to kai ba ga ni zake kama malam ba su ga kayar ba sabon tsuntsaye guda huɗu ka yanka su ka yi kaza ka yi kaza. Kaga shi ma gaban shi an ba shi mamaki ko? To mu gashi duk gaba da Allah ya kawo mana wannan, amma har yanzu mun kasa fahimtar Allah matuƙar fahimta, mun kasa sallamawa Allah matuƙar sallama. Duk waɗannan ɗaiɗaikun annabawan irin yadda Allah ya musu wannan jarrabawa don su samu nutsuwa da Allah, mu gashi muna karanta kuma mun yarda alƙur'ani, Amma zuciya ta ki tsayawa. Subhanallah. Allahu ya muqallibul qulub sabbit qulubana ala dinik. Allah ka tabbatar zukatan mu akan addini. Wannan duk ba wai irin na abin nan tatsun mai gizo ba ne, ba irin na izzar su ba ne, ba gidan da masu ba ne ba, ba filin ba ne aka tsara, abu ne wanda yake faratik Allah ya yi shi, kun mun yarda a cikin Alkur'ani, amma har yanzu sai ga mutum yana kwakwanto akan sha'anin Allah. Ka gani? Dole ne wallahi mutumin da ke karanta Alkur'ani yana ga mu'jiza Alkur'ani ya kamata a ce ya fi kowa imani da Allah. Amma sai ga mutum malami yana wa Allah iskanci. Ka Allah ka shirye da mu. Kaga malami yana wani abin da yana da alaka da kamar bai ma yarda Allah ba. Kaga mutum ya riƙa mai Allah injili, ya aikata laifi, ya zo kuma ya ƙware laifin, yana ganin Allah ba ya ƙware mishi. Mutum ne fa zai yi laifi, ya aikata laifi kuma ya zo ya riƙa cewa ba shi ba ne, har ya riƙa cewa Allah ya bayyana wanda ya laifi. Allah ya wannan ya san da Allah. Ko ba ku taɓa jin wannan ba? In ka muku misali da yawa ya faru fa. Ni zai riƙa mamaki irin wa'annan, duk da abin bai kai mamaki ba, sha'anin Allah ne. Allah ka shirye da mu. Na makwatan mu an yi wani bawan Allah da yake da nahu wata yarinya ya kashe, wanda aka samu kashin Hanifa. Shi da kanshi ne yake cewa yake musu addu'a, ko yana cewa ayi addu'a Allah ya bayyana, dan Allah wanda ya san waye Allah, da zai da anya ya san Allah. To za ka samu irin wannan biyawa a cikin mu, mutum bai fahimci waye Allah ba, yana ma Allah izgili da garaje. To da haka ƴan uwa, wallahi mu kiyaye Allah, mu shiga cikin taitayin mu, musallama ma Allah, mu wa Allah godiya da ya nintar da mu ni'imar ibada, ni'imar addini, ni'imar Islam, mafi girman ni'ima kenan, ni'imar Qur'ani, wanda za mu ga abubuwa iri-iri. To ga 'yan gari guda sun ji tsoron bala'in mutuwa, sun kaura daga garinsu, sun zo kuma Allah ya kashe su. To kai idan taka dabara gari guda fa, sai da Allah ta'ala ya kawo da annabi daga cikin annabawa zai wuce, sai ce to shi ma Allah yana so ya gwada mashi aya, wannan garin a tayar da su mana. Ka annabawa yan gatan Allah za ce ko? Shi ya ce kawai don ya ga aya ya isa, ya ce Allah a tayar da waɗannan mutanen mana a gabana. Shi ne dalilin da sun ma'ayahum, sai Allah ya raye su, dalilin addu'ar wani annabi daga cikin annabawan Allah. Wata baiwar Allah ce aka ce ta yi addu'a, ta roki Allah madaukakin sarki ya ba ta ɗa mai albarka, sai Allah ya karɓa mata addu'ar. Da aka samu ɗan sai zama annabi daga cikin annabawan Allah. Yana cikin tafiya sai ya tarda wannan garin gaba ɗaya, mutanen gaba ɗaya ga su a mace, sai ya roki Allah madaukakin sarki ya tada su. Fasa'ala Allahu an yuhyihim ala yadayhi, ya roki Allah ya tayar da su ƙarƙashin addu'arsa. Fa ajabahu ila zalika, sai Allah ya karɓa mashi. Wa amarahu an yaqulu, sai Allah ya ce to kai ga abin da zaka yi naka ƙoƙarin. Aji Allah kenan. Shi Allah wani shi zai ba ma kai ma sai ka dan motsa ha. Amma ha ban ce maka ne fasara malam ba shi da ya ce Allah ya ce tashin ta wannan babu ƙarya ne fa, ba inda ya ce Allah zai tashin ta ba wannan. Eh, amma ka duba wanda aka wa Maryam 18 ta arziki, lokaci guda ta ciki, lokaci guda naƙuda, lokaci guda kututturin da biro ya yi biya, amma sai ce ya huzi ilayki bi juz'in nakhra, dan girgiza yawa ku dan motsa, sai Allah ya taimaka. Eh, to shi ma wannan sai aka ce to ga abin da zai ya adda an karɓa. Wa amara an yaqula ayyata hal izam baliya, ya ku waɗannan kashi suka da kuka lalace kuka rubuddige, inna Allah ya amarakum an taltami'u, Allah ya muku umarni ku tashi. Abinda aka ce annabi ya faɗa kenan, sai ya faɗa. Bai tama al-izam kullu jasadin ba'daha ila ba'd, sai ga kashi na jikin mutum kowanne, wannan kashin hannu yana gamuwa da na damtse, na damtse yana gamuwa da kafaɗa, na kafaɗa yana gamuwa da na wuya, haka kawai kashi suna suka yi ta haɗuwa a gaban shi na mutane masu ɗimbin yawa, wanda an ce ƙarancin su 40,000, wani an ce 30,000, wani gurin an ce 70,000, gaban shi duk gaba ɗaya aka haɗa kashi su. La haula wala, ai kai ne ƙwallo kamata iya ɗauka gaban shi. Bayan kashishuwa sun gano, sun ma'amaruhu fanada, aka ce mishi yayi kira, ayyatu hal-izam inna la ya'murukum an tattasi lahaman wa usban wa jarjar. Ya ku waɗannan kashishuwa, Allah yana muku umarni nama ya lulluɓe ku, ko a ce tsokoki, Da ainihin jijiyoyi da fata, sai gashi kawai malam jijiyoyi suna ta sirkile, suna ta haɗuwa, ana ta haɗa wayarin. Ka san jikin ɗan adam da yake Allah gwani akwai warin kala kala. Da kafira sun sani, wanda sun yi karatun abubuwan sun ga ayoyi da yawa a jikin ɗan adam, wanda kai ka san wannan sai Allah gwani kaɗai yake iya wannan. Ɗayan ta kasa ya samu matsala. Allah ya faɗa haka kuma sai ga jijiyoyi suna ta haɗuwa duk gaba ɗaya, komiya da jini yana sirkile a gaban shi, ga tsokoki sun zo sun lulluɓe. Su ma'amarahu farada, sannan za ka ce ya ƙara kira kuma mutum ga shi gangan jikin mutum gaba ɗaya kowanne ya haɗu dubin ne fa. Aka ce ayyatu al'arwah inna la ya'murukum an tarji'u kullu ruhin ila sirrin allazi kanat ta'muruhu. Ya ku rayuka, Allah yana muku umarni kowanne rai ya koma jiki wanda ya fita. Abin nawayi ba na Allah ba ne, annabin nawayi wa ya ba da umarnin? Allah. Da waye zai yi? Shi Allah zai. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fa kana zalika huwa shahiduhu. Wannan duk ya faru ne kuma yana kallo ake ɗaya bayan ɗaya. Dan Allah wannan ya kai a ƙara da Allah ko bai kai ba? Dukkan su rayuka sai kuma gangan jiki. Fa qamu aya'an yanzuruna qad ara'ahum Allah baba. Allah madaukakin sarki ya ce sai ga su sun tashi, kowa yana kallon kowa, shi yana kallon su, suna kallon shi. Allah ya farkar da su bayan sun daɗe tsawon lokaci a mace. Kowanne da ya tashi na subhanaka allahumma rabbana bihamdika la ilaha illa anta. Abinda kawai suke faɗi kenan. Me ya kasa jin tsoron mutuwa ko? Eh, kuma Allah ya kashe su. Yawwa, to da haka ya kamata mu san waye Allah. Kada ji tsoron mutuwa, ka yi ƙoƙari ka nemi abin da zai biyo bayan mutuwa. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa kowannen ku ya ji tsoron Allah, bai ce ku ji tsoron mutuwa ba, sai ce amma kowa ya kalli me ya aikata saboda me, saboda gobe. Mai hankali shine ne mai yin aiki saboda abin da zai biyo bayan mutuwa. Dole wawa mahaukaci shine wanda ba aiki sai gure-gure, bai aikata aiki amma kuma yana gure ne. Da an ce Allah ba mu jannatul firdaus sai kowa ya ce ne amin, amma da an ce a taimaka fi sabilillah sai kowa ya riƙe addinin shi ya ce Allahu akbar. Eh, wani ya kasa addinin zai kabara da ƙarfi. Eh, ce sahabbai kenan. An kawo labarin wani aiki wasu da bai wa to sabon annabi kenan. Kuma a gurin da su yake so. Kaga na yi wata banda Allah zamani ko bai ake ne sabbai, amma ko a gurin ta sabbai yake so. Da an kawo labari madadin shi ya yi ƙoƙari ya yi kwaikwayon su, a sai ya kawai runguna musu, shi ke ya koma ya barci shi ba da shi ba a cikin wannan wahala. Wallahi tasabbahu in lam takunu muslimin. Da ka ji tarihin sahabi, tarihin wani wali, tarihin wani malami, tarihin wani mujahidi, yi ƙoƙari kai ma ka kama hanya. Eh, kai kwaikwayo ko da baka zama kamar shi ba, ko kai mutanen kirki ne ne ai da mota ne. Kana zuwa sai aka kalli wani mutum a tarihi kowa sun dan iska zaka ce amma wani kai kama da wani, dan Allah ya kamata wannan. An ji mutuncin ka ko an zuga ka, amma ko mun lalacin ka da rashin kirkin ka da rashin mutunci ana kallon ka, sai aka duba wani mutum mafi mutunci a cikin jama'a wanda kowa za ka ce kai wani Allah da an ganka kawai kaman wani, da Allah me zaka ji? Daɗi zaka ji. Ya kamata mu kwaikwayi mutanen kirki. Yanzu kaga Ubangiji ta'ala ya rayar da su ƙarƙashin addu'ar wani bawa daga cikin bayinsa, annabi daga cikin annabawa. Sai Allah ya ce inna Allah la zu fadlin ala nas. Lalle musulmi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba ma'abocin falala ne ga mutane. Allah ka yi mana falala, Allah ka sa mu cikin wanda kake wa falala. Walakin aksara nasi la yashkurun. Sai dai Allah ya ce mafi yawan mutane ba sa godiya. Allah mafi yawa ba mu godiya. Da muna godiyar Allah da ba haka muke ba. Mu ga Allah godiya cancantar godiyar da ta dace da shi Allah, ba godiyar dan mayu ba, in ji malam Bahaushe. Idan Allah ya baka nuna ka ba Allah godiya cancantar godiyar da ta dace da Allah. Ka nuna wa Allah ka gode, ka yi abin da Allah yake so, ba ka wa Allah butulci ba. Amma kalla ake samu a cikin wanda zai samu ni'ima kuma yawa Allah godiya. Da hagu ne shi bai da matar, yana cikin bala'in ta zuwanci. Allah yana ba shi mata, sai ga a cikin shawara aure shi ne ba ake magana ya za a yi orkes. Dan Allah wannan ya san godiyar Allah? Yanzu ne ya gode Allah. Kana goyo ta zuru, kana cikin bala'i da musiba, Allah ya kuma a zo a yi tsiya.
A zo a cika titi ana kiɗa, ana rawa, ana tambada, ana nuna ma Allah iskanci. Kai ka san wannan baka gode wa Allah ba, baka wa Allah godiya ba. Wani yana nan za ka same shi a masallaci sahun gaba, ga yawan azkar da addu'a, da ya samu matsayi ina ba shi da masallar jami'i, saboda aiki, shi aiki yake, yana biro saboda biro akwai AC da kujera mai juya. Masallacin ku fankar ma wata zai kara bai da ba zai ji a jami'i da shi ba. Da Allah wani ya gode wa Allah. Kai bari, wani lokacin yana talakin addu'a yake ba dare ba rana, yana samun arziki, yana samun matsayi, saka yana ai duniya mai yana tashi tsaye. Yanzu kuma zai riƙa zuwa gurin bokaye fa da malaman tsubu. Eh wallahi da yawa ne. Allah malam da yawa da ba ruwansu da boka da malaman tsubu, samun matsayi ne ya kai su zuwa ga malaman tsubu. Gani yake wai kujera ba ta zanuwa sai an gama da malaman tsubu. Allah bai ba shi zubi sai tsare mai ita ba. Eh bana sai da malamai, ai Allah ya ce tashi in taya ka, dole a tashi tsaye, sai ya tashi tsaye. Kuma a samu wani shaidani zai riƙa cewa ai wannan kujerar taka in baka yi ba da gaske wallahi wani ma da ya zauna a nan gurin ai da ke ya sha. Da ka ji wani ciwon ke sai karkace kai ta wannan harka fa ina gani idan ba tauhidi a gani. Wallahi mu Allah godiya. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da ka samu in dai ni'ima ne, me ni'ima? Duk abin da zaka shana ka more ka ji daɗi, ni'imar Allah ne. Duk abin da ka same shi kana shanawa kana jin daɗin shi daga Allah ne. Sun mai zama masa ko idan Allah kuma ya jarrabe ku da rashin lafiya sakamakon wannan ni'imar, sai ka je gurin boka, sai ka je gurin malamin tsubu, kai na ne ha kan ake kai kuka mana wurin shi, wajen shi, ba wajen kowa ba, wajen shi zaka halau. Dama shi ya baka matsayi, in ka tunkari matsala ko ma wajen shi, wallahi in baka yi baka to rayuwarka ta tangade ta lalace. Allah ta'ala ya datar da mu. Inna Allah la yufaddilu ala nas. Allah ta mafi yawan mutane ba sa godiya. Allah ka samu daga cikin bayanka masu godiya. Wallahi bayan Allah, godiyar Allah babban ni'ima ce. Mutum bai sanin godiyar Allah ni'ima ce sai lokacin da Allah ya ba shi ni'ima din ya gode wa Allah, ya ga kai tsaye irin sakamakon Allah zai samu na ƙari akan wannan ni'ima. Babu wani abin da za Allah zai baka muddin ka masa godiya, wallahi alƙawari sai ya ƙara maka. La in shakartum
تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Muji da Allah ta'ala faɗa, alƙawari ne tsakaninmu da shi. La in shakartum, wallahi sai na ƙara muku. Allah ya ce la ilaha Allah sai ya rantse, in dai kuka gode wallahi sai na ƙara muku. Amma in kun kafirce ni da ne muku fa, to wallahi ku azaba ta tana nan mai tsanani. Eh, shi yasa kake ga wata ni'imar sai Allah ta zo maka. Kai misalin da ka kawo, Allah ya baka mata, ka zo ka janyo an yi tambada, an yi iskanci, an yi rawa, an lalace, dala za a auren ya daɗi. Ai sati uku ya sai ka tana cin kwalaka, tana in ka isa sakanni maza nawa ka tarda in banda kaddara, la ilaha illallah. Sai ka tsaye sai ana an ka sha ƙarfi, ka tana ina kana fuska, bala'i ne a gidan, bala'i ne kai kuma kai ka zo. Sai Allah zai dora mata wani jeri ta a kafin da kai ta ma bala'i. Eh mana, daga mutum ya huto yana tagumi shi kai, to ni wannan sakin ta zan yi, shi ko ya shekara 5 tara balis. To ya da zai kuma shi ya ga bala'i. Haka su ma ɓangaren matan haka su ma da yawa sai sun yi auren su rasa yadda za su, saboda me? Da auren nata an zo an yi tsiya, an karɓi kuɗin kiɗa, an karɓi kuɗin salati, an karɓi kuɗin ilfura, an karɓi kuɗin waye, an karɓi kuɗin orkesu, kuma an gayyato kuma an yi. Uwar amarya ta yi rawa, yayar amarya ta yi rawa, ƙawar amarya ta yi rawa, ita amarya ta yi rawa, waye ba ya yi rawa, an yi shegantaka. Allah yana nan an yi dokima, an yi asiri, an aji. Kai wasu da kansu mayi suke sa aje kamar abin kirki. Ban ba ku tarihin wata bayar Allah a aurenta aka yi rawa, aka ɗauki kaset irin na ɗakin nan mai bidiyo da abin da ba na DVD ake shako ne menene, kawai ta kai ta aje mai zare yo ta haihuwa yara har sun wayo. Kawai kawai ta zo wata rana baban bayyana kawai za ka ɗauko tarihin auren, ai wallahi mun tashi, wallahi mun more aure, haba tsaya kawa ta gidi, ai har yanzu kaset ɗin yana da to ɗauko magani yana ba sai suka ɗauko ba, suka sa suke kallo.
Ra'awar ta rawar da aka yi ga amarya tana shaƙa rawa, yaro sai ya kalli uwarsa tana rawa kuma ya gane ita ce. Ya kalle ta da kyau, su suna kallo ba su gane ba, ashe shi ya kallo. Da suka gama kallo ya ɗauki kasa ɗin za ta yi? Ya yi bita, ya ga yadda ta sa a cikin saƙon. Ka san yaro yana akwai labarin gida, uban na zauwa da sai yake ba shi labari. Uban yana zauwa zama yaro ya zo kusa shi, baba ya ce ya ake yi? Ya ce wallahi baba ko ka gama matana ƴan iska. Ya ce subhanallah, ta rama ya ce wallahi baba, wallahi baba in gaya maka ko ka gama ma lokacin tana ƴan iska. Ya ba haka ba ne? A lokacin da zalik haka ne baba. Shi haka ya faɗi, haka ya fassara. Ai karatu ne yayi kuma ta fassaru. Ya ce baba bari in gwada maka. Ya je da gudu ya ga ni da ya ɗauko ce baba sa. Da ya sa ya binne kai sai ga shi kuwa tana ta tamkarwa da tsiya. Ya ce na yaro gaskiyar ka. Dan Allah iskanci ta ko ba iskanci ta yi ba. To mutum ma ya ajiye iskancin da yi ya kace ga Allah zai bari ga kiraman katibin ya lamuna ma tafa'alun.
وإن عليكم لحافظين.
Ubangiji ta lati akwai masu kiyayewa, akwai manyan-manyan yan jarida da kiran su bata da sarje. Yanzu wannan ya ɗauka sai ce babu network ya yanke ko ta yi da sarje ba ta kin ko yare ko ba haka ba. To su Allah ya ce masu kiyayewa ne normal kuma kiraman katibin. La ilaha illallah. Kaga dukkan su bai karewa, kwamfutar su bata shiga cikin kwamfutar ta lalace, ba ta cika, balle a ce sai an yi fasan wani abu. Ya lamu da ta fa'alu, ko duk abin da kake aikata wallahi ko mun cikin duhu tsiyan nan da kake a ɓoye da wanda kike wallahi suna kallo sun sani. Wallahi kana gama mutuwa kuma za su tattara fawon jikin gaba ɗaya su ce to gashi ba mu muka kirkira maka ba, a naɗe a launa maka auya. Wa kullu insani alzamnahu ta'iruhu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura. Ka bi littafin ka gaba ɗaya na rayuwarka, aikin da ka aikata gaban Allah. Allah ya ce ikra kitabak, karanta da littafin na hannunka, ya isa, ya ishe ka yau labari, karanta. Kuma wallahi ko baka iya karatu wallahi sai ka karanta. Sannan kowa larama ne, kowa ya iya karatu, dole ne. Allah za ka ce ban iya karatu? Allah ya ce karanta, za ka ce baka iya ba? Ikra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi wa man dalla fa innama yadullu alayha wa la taziru waziratun wizra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Ikra kitabak. Dan Allah yawa barin tambaye ku yanzu, kamar ni kamar kai, a ce kowa a tara fami kishi a naɗo abin da ya a shekara 7 kaɗai. A ga da masallaci ne muke zuwa makaranta ko, amma ya kasa akwai wasu lokutan da gaskiya akwai matsala da zantukan da muke yi ko a ce a tara danginka a sa abin da kai a shekara 7 kowa ya zo ya kalla, kuma da kai a ciki za ka iya gaisa da su an tashi ha hirarrakin da kai da wajen da kai komai sai an bayyana ha sai yau da abin bidiyo da kai da kalamai da kai na soyayya kai da waccan da kuke yi a ɓoye tsara gare ka kamar abin da mu'minin ka san ruwa ai wani wallahi ta rubuta mutane biya sai da mutum a hindi in ya gama ta'udin billahi zai shi ɗan zai zuwa kai, amma wallahi kuta ga shi a cikin YouTube da TikTok, la ilaha illallah, wallahi za ka ce ba shi ba ne. To sai a gaba ku ga kaga abin da kuke kallo na shekara 7 kadai, ya kuke tsammani? Ya kuke tsammani? Akwai labari, labarin ba kyau illa ba rahimallah, ɗan kaɗan wallahi za su kuɓuta. Da mai sa jikinka da yi, da kai yi da jikinka, da guraren da ka je, da kullakullan da kai, da munafucin da kai, da yi da wani da kai, da gulma da kai, da zazzagin wani, duk gaba ɗaya fami ɗinka fa, ai ka san fami ɗinka masu yanke ne ko? To su kai a tara a ce su kalla na shekara 7, ya kake tsammani? An gama ce kai ka bai kowa hannu gaisa. Ha? To ina ga rayuwarka gaba ɗaya ka cokan an sa maka kiraman katibin wa inna alaikum lahafizin. Allah ya ce mun yanzu kuma akwai su wallahi masu wa inna muna tare da su, ma yanzu min qawlihim illa ladayhi raqibun atid. Kalma ɗaya ba za ka yi wallahi suna nan tare da kai, kalmar da kai a duniya ka sani, har wanda ka rubuta ba wanda ka ya faɗi da baki ba kadai, har wannan tawazar da kake yi da kake share ka ci mutuncin wani da stati da kake ɗora da komai da komai duk Ba abin da za ka yi, wallahi ma yalfizu min qawl, ba sai a bakinka ba, a magana ma in mutum ya rubuta ba sai a ce wani ya ce kaza ba, har abin da ka rubuta suna nan tare da kai, kuma wallahi sun kiyaye kuma sun rubuta. Wallahi mu tsoraci Allah, Allah abun tsoro ne. Haka ba ka da mafita illa ka nemi shiri da Allah kawai a matsayin ka dan adam mai kuskure, ka riƙa tuba zuwa ga Allah. Yasa hadisi a garibin yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ku bayin Allah, ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah. Ni ma ina tuba ma Allah a kowane wuni sau 100, a wata ruwaya sau 70. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce wa qatilu fi sabilillah.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Ubangiji ta ce wa qatilu fi sabilillah, ku je ku yi yaki dan ɗaukar kalmar Allah, ku je ku yi jihadi dan ɗaukaka kalmar la ilaha illallah. Da suwa ake? Da mu musulmi. Yasa duk mutumin da bai yi jihadi ba, da ɗauri aniyar yin jihadi ba, bai taimaki masu jihadi ba, ya mutu a haka, mata alami masu jahiliya ko ala shu'ubin min an-nifaq. Duk mutumin da a rayuwarsa bai taimaki addinin Allah ba, bai taimaki masu taimakon addinin Allah, bai yi niyyar haka ba, ya mutu, to ya mutu a mutuwar jahiliya ko a wani yanki na munafuci. Ya kamata a matsayinka a ce akwai wata gudunmuwa da kake badawa don addinin musulunci ya ci gaba, ko da ta shawara ce, ko da ka kula da masallacin unguwarku ne, a riƙa sallah a cikin lokaci ta hanyar kiran sallah, ta hanyar gyara shi, share shi, sa turare ne ya kamshi in baka da kuɗin gina shi, kawo ruwan alwala. Ya kamata a ce kana ba da gudunmuwa ga yaran unguwarku da ka gama da yaran kai ina zaka, me yasa ku je makaranta, to mu je in kai ka. Balle naka wanda Allah madaukakin sarki ya kira ka ya ce ka tsare kanka da su daga shiga wuta. Ya kamata a ce duk wani abin da musulunci yake buƙata, Imam Al-Auza'i rahimahullah ya ce kowane mutum da ya gan shi wakili ne na addinin musulunci, tsaye yake a wata ƙofa ta musulunci. Kar ka yarda musulunci ya kaskanta ta wannan ƙofa da kake tsaye, kar ka yarda. Kowanne daga cikin mu nan akwai wata ƙofa da Allah ya tsaye da shi ta musulunci, wanda in ka sake dalilinka musulunci zai kaskanta. Kar ka yarda musulunci kaskanta dalilinka. A sai a inda kake, a kasuwanci, a fami, a gurin aiki, zama jarumi mai baiwa addinin musulunci kariya. In ana magana musulunci a ce ku kirawa ne, amma ba ana magana iskanci a ce a kira gaba da hutsara. A duk abin da shafi addinin yi ƙoƙari a ce a kira ka, saboda an san kai na addinin ne. A cikin abokai idan gwamnati ta haɗu ta haɗu ya ce ku taɓa wane, masha Allah rayuwarka ta yi albarka kenan. Idan ana so a taimaki addinin Allah, kai Allah ya baka hali sai a ce awawa da magana. Amma yau mun yayi gari kana jin tsoron ka cewa mutum ya taimaki addinin Allah. Mutumin da ya taimaki addinin Allah fa ya taimaki kansa fa. Bishar Allah ce in tansurullah yansurukum wa yusabbit. In har kuka taimaki addinin Allah, to alƙawarin Allah ne shi zai taimake ku kuma zai ƙara tabbatar da digadigan ku akan addinin Allah. Amma yau kana jin nauyi, kana tare da abokinka ko ɗan uwanka ka ce wai ya taimaki addinin Allah, tsoro kake ji, kana jin nauyi. Wani kamar ka gaya masa magana sai ai imani a zuciyarki, ai mu mun san abin da muke yi, kai ne baka sani ba. Allah ya sauke. Muna da bambanci da sabon manzon Allah. Ba hu mutumin da yake son ka a duniya kamar mutumin da zai janyo hankalinka ka gyara alaƙarka da Allah. Saboda kana da sarauta, saboda kana da kuɗi, saboda kana da hankali, saboda kana da ilimi, saboda kana da matsayi, wanda kaga yana tattaro ka akan yi ƙoƙari ku zo ka kama addinin Allah a kai, wallahi baka da masoyi kamar shi, baka da shi. Saboda kamar yana ce maka ga gidanka nan na aljanna, kar ka bari ya kubce maka, in ma ka shiga. Wallahi haka muke. Mutumin da zai baka labari ai akwai wata ma'aikata da aka buɗe ana neman masu dosi irin naka, wannan idan ka aje dosi ai samu zaka, to shi ne kake jin daɗin labarin shi. Mutumin da zai baka labari ɗan kasuwa da ke akwai wata marshe da ake kaza kaza, kawai duniya mafi yawa sai muka sa gaban kawai. Ya alamuna zahira min hayati duniya, muna da cikakken sani da fahimta da ganewa akan sha'anin da ya shafi rayuwar duniya, amma wa hum alal akhirati hum, wannan da Yahudawa ke kadai ko har da mu. Dan Allah idan muka ce Yahuda kadai Allah yake nuhi da wannan ala, anya mun yi wa kanmu adalci? Ka kalli yadda muke ma akan abin da shafi duniya. Yanzu misali mu ɗauki karatun zamani, karatun ilimi, karatun boko.
Ai ba kowane mutum da yake da gida a garin nan ko a ƙasar nan mai tsada ba ta hanyar boko same shi, ko haka ne? Amma da yake zahiri ne ana ganin cewa hanya ce ta neman abinci. Idan gari ya waye, wani yayi anturwa, wani yayi ankat, wani an san an kwashi yara ki ina za ka su. An yi wata 3 ana makaranta ko ba yi ba? Dan Allah akan titi mutum nawa kake gamawa da shi ya kwashi yara a moto, balle a mota zai kai su makaranta. Tsakani da Allah mu akan da alasi mutum nawa kake gamawa da shi? Sai an yi katari, wallahi sai an yi katari. Ta kuna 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 makaranta kuna ana sai a mance kai kure kuna makaranta, wallahi mun yi tarta ku zaman ku. Haka ne, haka ne, haka ne. Shi sa gari na wayewa yara kowa tsafan tsaf. A ga mutum ya tashi ya yi wanka ba sai an gaya mashi ba, ya shafa mai, in mace ta ja jagira jambaki jakwalliya ta je gaban madubi tana gyaggyarawa, ina za ta kwal. Amma makaranta a makare da dauda da kaya da aka kwanta jiya da su da dare da wanda aka yi wanki da su jiya, haka za a kai wa ka Allah malamai Allah saka muku Allah kala muku haƙuri. In kuka za ka yi bulala sai ka gaji, in kuka za a koya zai koyi a makaranta inda saboda irritating makaranta ne. Amma wallahi idan ka je har jirgin da kan yara ƙanana ko tsaf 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 a zaune a guri mai kyau, su ma madandanin su ne sa su gaba. An jima a yi taɓi shi ne karatun, an jima a yi waƙa, an jima a ce gida in ka ɓara ta akwai ɗa biyu, in ka zama akwai ɗa huɗu, eh tantu shi ke yawa kuma da kuɗi mai yawa za a ci a saɗiya. Yau ba na je ta zirar na tun da safe wallahi wutar ba ta yi ba, yara tsaf tsaf abin ya burge ni wallahi ka ina wata ta gaci ɗan garban ɗan shekara 3 4 wallahi tsaf da su da badandarin kowanne a zaune na kalli ba mai daura ya alamu na zahir wallahi tuna wannan ayan zahirin min hayatid duniya. Karfe 8 wallahi ba ta yi ba, yara ɗan jirgin danfan yau da ido na da gani tsaf tsaf kowanne ya zama a gurin su tsaf, ba za ki shigowa ba, su ma madandanin tsaf a zaune. An yi bom za a fara waƙa da taɓi. To me za yi? Me za yi? Inda su da me ake koya? Manyan da ya koya musu gane balle yara, balle da sanyi. A sa yaro kayan sanyi na zuwa makaranta, amma zuwa makaranta gashi ya zama a firkice fari ba ko ban da shaha ba, ko ya shaha yana garga wani mai a makale a gindin kunnen, wani a gindin kai bai shahu ba, ba wanka. Haka ne, haka ne. Ɗauki ne ka tafi makaranta haka za ce fa. Ɗauki ne za mamma ba shi da wanki ba, ɗauki haka nan ma. Da Allah ba ne da Allah ko ba ne da Allah ba. Ko dai ba huɗu ba, amma dai mun musu alaƙa da Allah kuma matsala wallahi. In dai mun yi bayanin alƙur'ani da Allah ne, karatun addini karatu ne wajibi akan mu, muka ba shi irin wannan makin wallahi mun ji kunya. Zuwa makaranta da kiryaro sai da kuka da maula a bashi kadago $5 ta istira, amma ya kowa san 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 mai ɗan ƙaramin kuɗi san san. La ilaha illallah. Kuma me ya za mu ce ma Allah? An yi mun san waye Allah kuwa? Sha'anin shi ba mu damu da shi ba. Ya alamu zahiri min hayatid duniya. To haka muke fa, amma mun ga ina sai mu ce Yahudawa. Ya wasu Yahudancin da fata ne ko ne? Ta nake aqida ce. Dan mutum yana nasara in ya ce ashhadu an la ilaha illallah hayyu da Yahuda ne, in yana bature ko ya zo daga Palestine in ya ce ko daga Isra'ila dan ya ce ashhadu an la waye shi? A to kana zaman dan kana bakin fata da je yau kake da yana aqida sai kai a ce kana da Yahuda ba? To wallahi mu gyara yan uwa, wannan matsaloli ya kamata mu gyara su. Mu mu san su waye ne, mu musulmi ne, musulmi yana da izza, falillahi izzatu wa lirasulihi wal mu'minin. Izza ɗaukaka da daraja duk tana ga Allah da manzo da mu'minai. Mu bar kaskantar da kanmu, mu riƙe addinin mu, mu bar watsi da sha'anin addini. Shi yasa sai ga wai mutum ne yake so karatun addini, kai malamin sai kana lallaba shi, malamin ko akwai Qur'ani wanda zaka wallahi karatun mu ba sai mun shiga wallahi, malam ko akwai littafi, wai karatun wai ko akwai littafi. Mutum da zai kwanan da wani mutum yana da tukunya mai kuɗi ne, kai ya ce na mai fallasa kuma ko bari ƙyale. Wai ya zo ke neman Qur'ani so biyu ke da waya ba shi Qur'ani na karanta, dan Allah ka gani ba zan iya huta kuɗin shi sai Qur'ani ba, saboda shi Qur'ani bai darajar ba ta kai a saya ba ko mene ne. Haka nake fa.
Wai mai ƙoƙarin mai hora shi karatu wani bar shi da Qur'ani, amma so ke in ba shi kyautar Qur'ani. Na ɗauko mishi wani ya ce wannan sun yi kankana. La ilaha illallah. Hankalin shi bai gano ya iya sayan Qur'anin da kuɗin shi ba, bai gano ba. Wai kana tsammanin shi kaɗai ne wani? Ko da barka za a cikin gashinta. Wallahi. Haka wani ya sha mana kai wani lokaci da Allah an samu masallacin nan mu muna so a mana. Sai na je na turo wasu maka maka shaguna sababbi an dir kaya guda da wani tulin birgi an dir na ce wannan nawa aka ce na Alhaji wannan, na ce wannan yasa aka ce shagunan shi ne wancan ma birgin na ce na tsaya nake ta wai shi ne yake cewa a ga Laraba zai su mishi masallaci. Galibi haka muke wa kan kuma baki fa. So muke a zo a gina mana masallaci, a sa mana fanka, Laraba su aiko kuɗi a sa mana tafi, wani tafin da muke ba Laraba suka sa ba, masallacin ba Laraba su, wani malami ne limami ne gina wannan masallacin a ƙasar Makka, shi ya fi kuɗi a gina shi. Amma nan da yake da ya gyara shi ina ga sai da ake sati na ko ta nawa ana neman taimako na gyara shi, wani ta ya zama ruwa, ai yanzu da sauƙi zai ci miliyan 2 da wani abu, sai da ake wajen wata da ana neman taimako da kai aka samu jaka 80. Amma da yake akwai da Allah, Allah saka wanda alheri, wani mutum ɗaya ya ce a kame da bikin ya ce a zo a gyara, Allah ya mishi albarka. Ina tuna da wannan, Allah mishi albarka. Amma ina sai an yi wata yawa ne ma da kai aka samu jaka 80. Limami ne ya gina masallaci amma mu gyara shi ya gagare mu. Wani mutum ki ɗakin shi ga irin kafin tafin da ke cikin ɗakin sauransu, in kaga masallacin da yake sallah abin kunya, in ka tattara tafin masallacin su ka ce Alhaji wani za mu je mu shi kuɗa fara ka ta zai ka mishi walakanci, kuma zai yake sallah kan wani tafin, amma a ɗakin shi bai ruwa a shi ba. Haka muke mu ga juna mu gaskiya, wai kaka wannan addini da gaske yake ko dai wasa ne muke? Abin akwai ciwo ne ta kowane fanni, haka muke saboda lalace, saboda addinin mun ɗauke shi a karkace. Sai mu karanta ayoyi mu ce Allahu akbar, sahabban manzon Allah ke radiyallahu anhu. Eh dan Allah eh irin mu ne su aya bace su ha ai mana ai ko iskanci za ka yi kana so a bace ki kai ni kirki, balle addini. Eh in kana so ka shiga cikin tarihi ko iskanci za ka yi na kirki, balle addini. To dan Allah kowa da gaske kun ji ko kowa ɓangaren shi ne da gaske. Mun kama gadan magabata cewa kowane mutum wakili ne na addini a nan inda yake. Kar ka bari ta ƙofar da kake tsaro musulunci ya kaskanta, ya zama ka duk abin da musulunci yake buƙata a ɓangaren ka ka ba da. Karantarwa ne, ilmantarwa ne, taimakawa ne, ba da shawara ne, kiran sallah ne, limanci ne, yin nasiha ne, duk abin da musulunci ke buƙata diba a ɓangaren ka akwai abin da zaka iya. Na sha kamar tarihi a zamanin manzala wani gudu ne kawai ya iya. Da haka za ka yi ta'addanci ya ce ga ranar mu ta zo, kuma yadda ya nuna ranar tasu ta zo sai da biya buƙatar musulunci ranar. Gudu kawai ya iya. Amma kai sai daga ƙarfe kullum zuru dan tsaka ya kamar dan kuturu, kana sai kana kombo sai iya daga ƙarfe ƙarfin ka ta banza haka. Wallahi ka tuna sai Allah ya tambaye ka abu huɗu daga cikin su ranar tashin alkiyama baka ɗaga kawai ka sai an tambaye ka. Akwai an shababaka kaifa afana, kuriciyar ka ƙarfin da kake da shi ya kare ka ce Allah lokacin ai da yanda muke daga dutse sama mu riƙa abin nan ha kilo 15. Eh Allah ya kawo wannan bayani, Allah ya sa mu gane. Wa qatilu fi sabilillah, Ubangiji ta lace ku yi jihadi, ku yi yaki, ku taimaki kalmar Allah, ku tashi ku yi ƙoƙari don ɗaukar kalmar la ilaha illallah. Allah ne ya ba da umarni, ku tashi ku yi jihadi, ku taimaki addinin Allah. Yakin nan na addini yan uwa, yanda za mu yi da shi haka za yi. Ku shiga cikin Facebook, ku yaɗa ayoyin Qur'ani, ku yi tarzama, ku yaɗa hadisan manzon Allah, ku kama ganin magabata, ku shiga cikin YouTube, ku shiga cikin TikTok. Da aka shiga TikTok babu komai sai rawa, rawar masu nono, rawar nono, rawar duwawu, rawar masu ki, ko ba haka ba? Aka samu yanzu matasa sun dage, yanzu shiga cikin TikTok masu ga kawai malami yana jan ayar Qur'ani, yana jan hadisi, ko ba haka ba? Ba yi jihadi ba. Amma kai kullum ne ka ɗauki wata ka kilif ka saka a cikin YouTube, kilif a cikin stati, kullum ka ga mutum a cikin stati kullum hoton shi, shi kanshi hoton haramun ne in ba da dalili ba, kuma ka zo ka sa a cikin yanar gizo ne kai ni da na ganka ne na san kai ne baka samu lada ba, ni ban samu ba. In na san ka, in ko ban san ka ba na ga mutum kullum yana faɗa haka. Kaga wani kullum shi ya ɗauki hoton shi ko ya ɗauki kawai ya aika da kai shi kenan. Ga malamai sun yi karatu, in kai baka yi ba, Ga rubuce-rubuce an yi masu amfani, ga kalmomin hikima, ɗauki mana ka saka a cikin YouTube ɗin, a cikin Facebook ɗin, a cikin ya ke ce statikin, wani ya gani ya karanta. Ka ɗauki alƙur'anin da ke cikin salulaka, ka ɗauko shafi guda ka saka, wani sai ga ya gani sai karanta daga bango zuwa bango, kowane harafi yana da lada 10, kai ma haka nan, ko ba haka ba? A wani wani su babu alƙur'ani, in babu zan tura maka, ko ba haka ba, ko zan yi ba. In baka san wa'azin da zaka ɗauka ba, ɗauki wani shafi na alƙur'ani saka shi a cikin yanar gizo, a cikin Facebook. Haka kawai za a tura wani wani ya kusa ko sai ya buɗe sai ya Qur'ani ne. Wallahi bai da ne karatun alƙur'ani sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Nawa kai karatu da baka da niyyar yi so nawa? Saboda ka ci karatu da shi a yanar gizo, kai kana da lada, wanda suka yi lada. Amma matasa ku zo ku lalace kawai sai ɗaukar hoto kawai dan ka sayi sabon kaya, ka yi sabon ɗinki, ka sa gizuna, kawai sai ka ɗauki hoto ka saka. Me kai? Gurin taimako ka da addinin ka haka. Dan Allah mu canza. Idan wani ya zo ya tallata shirme da ɓarna, kai zo ka tallata addini mana. Sai Allah madaukakin sarki, wani ba jihadi ba ne? Shine Allah ce wa qatilu fi sabilillah, ku zo ku yi jihadi dan ɗaukar kalmar la ilaha illallah. Allah umarni ne ya ba mu, ya ce wa alamu, kuma ku sani, ko ku yi ko kar ku yi, annallaha sami'un, lalle Ubangiji ta'ala mai ji ne, yana da duk abin da kuke faɗa, alimu kun masani ne ga ayyukan da kuke aikatawa. Ka aikata alheri ko ka aikata sharri, oho, Allah yana jin ka kuma yana ganin ka, kuma zai baka sakamako da ya dace da abin da kai. Allah ka sa mu aikata alkhairi, abin da muka yi da Allah ka ba mu lada, kuskuren Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.